Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu bibiyanmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin wannan shiri namu na yau za mu tattauna akan manyan laifuffuka wanda a Musulunci ake kira alkaba'ir. Ƙarƙashin wannan aya ta cikin Suratun Najami, aya ta 32, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam, waɗanda suke nisantar manya-manyan laifuffuka da kuma alfasha face sai 'yan ƙananan laifuffuka, waɗanda ba makawa wani yanayi ko wani lokaci zai sa mutum ya faɗa cikin irin waɗannan ƙananan laifuffuka. Da kuma ayar da take cewa: in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kuka nisanci manya-manyan laifuffuka da aka ja kunnen ku aka hana ku, to Allah ta'ala ce zan kankare muku zunubanku kuma zan shigar da ku mashiga take ta alkhairi. Waɗannan ayoyi guda biyu suna nuna mana wato akwai wasu manyan laifuffuka da Allah ta'ala ya ja kunnen al'umma akan a nisance su. Malamai sun yi iya ƙoƙarinsu wajen binciko mana da tattaro mana waɗannan manyan laifuffuka, wanda a cikin waɗannan littafai aka samu littafan da ake kira Alkaba'ir na al'imam Muhammad Shamsuddin Zahabi, wanda ya rasu a shekara ta 748. Wannan littafi ne shahararre wanda al'imam Zahabi ya wallafa, yana bayani akan tattaro waɗannan muggan laifuffuka ko manyan laifuffuka wanda Allah ta'ala ya tsawatar ga a daina yin su. Sannan akwai kuma littafi na Aljawazir an Iqtirafil Kaba'ir na Ahmad bin Muhammad bin Hajar al-Haitami, wanda shi ya rasu a shekara ta 974. Shi ne wato cikin shaharar littattafai waɗanda suka yi bayani akan wato kaba'ir. Sannan akwai littafi da al'imamu Zahabi ya wallafa mai suna A Alamil Muwaqqi'in ko Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, wanda shi ma ya yi fasali musamman akan wato bayani akan waɗannan muggan laifuffuka. Sannan kuma akwai littafi na huɗu, shine Manzumatun fil Kaba'ir, wanda Musa bin Ahmad Al-Hajjawi, wanda ya rasu a shekara ta 968, ya wallafa. Shi ma yana magana akan wato bayani akan muggan laifuffuka. Akwai Az-Zakhair li Sharhi Manzumatul Kaba'ir, wanda Shamsuddin Muhammad bin Ahmad As-Safarini wato ya wallafa, wanda ya rasu a shekara ta 1188. Sannan akwai littafin Irshadul Ha'ir ila Ilmil Kaba'ir, wanda Yusuf bin Abdulhadi Alhambali ya wallafa, wanda ya rasu a shekara ta 909, wanda Walid bin Muhammad Ali ya wato a yi masa a tahqiqi. Akwai As-Saga'ir wal Kaba'ir na Zainuddin bin Ibrahim bin Muhammad, wanda aka sani bin Nujaim, wanda ya rasu a shekara ta 970. Shi ma yana da littafi akan Alkaba'ir. Sannan akwai Alkaba'ir na Muhammad bin Abdul Wahab Annajadi, wanda shekara ta 1206, shi ma na da littafi akan kaba'ir. Da sauran tafai da aka wallafa, wanda mawallafa littafin suna ta ƙoƙari su tattaro su tara mana muggan laifuffuka waɗanda Allah ta'ala ya tsawatar ya kuma ja kunne, kuma dalilin halakarwa da Allah ta'ala ya wa al'umma duk yana komawa ne zuwa ga waɗannan laifuffuka Da wato aka tattara a cikin waɗannan wato littattafai. Don haka za mu bi waɗannan littattafai da sauran littattafai da aka wallafa, mu ji bayanan da suka kawo mana akan abin da suka ɗauka ko suka sanya shi a cikin muggan laifuffuka wanda ya kamata a ce wato mun nisanta a cikin rayuwarmu. Da haka wannan silsila za ta zo da bayani ɗaya bayan ɗaya akan waɗannan laifuffuka da kuma tasirinsu da illolinsu da hatsarurrukansu da abubuwan da suke haifarwa al'umma na hatsari idan har ana faɗawa cikin waɗannan muggan laifuffuka da Allah Ta'ala ya ja kunne, ya tsawatar, ya hana. Daga cikin manya-manyan manufofin addinin Musulunci akwai abin da ake kira hibzul daruriyat. Waɗannan abubuwa guda biyar waɗanda ɗan adam ba zai taɓa rayuwa ba cikin aminci, ba zai taɓa rayuwa ba cikin jin daɗi, ba zai taɓa rayuwa ba cikin walwala, cikin nutsuwa, cikin farin ciki, cikin annashuwa, cikin fara'a da murmushi da jin daɗi ba, sai in an kare masa waɗannan abubuwa guda biyar. To za mu ga mafi yawa hukunce-hukuncen addinin Musulunci an yi su ne domin su kare waɗannan abubuwan guda biyar. Na farko, kiyaye addini, a tsara addini, a mutunta addini, a girmama addini, a karantar da addini, a yada addini, a koyar da addini, a ilmantar da mutane addini, a nuna musu falala da mahimmancin yin addini. Domin duk al'umma da ta wayi gari ba ta da addini, ko ba ta addini, ko ba ta girmama addini, ko tana wulaƙanta addini, ko tana tozarta addini, ko tana watsi da addini, ta wani al'umma tana cikin hatsari mai girma. Saboda haka addini, kiyaye shi da tsare shi da mutunta shi da yinsa da kare shi da kuma hana wa mutum ya fita ko kuma a yi masa tilas ya shigo, da kuma girmama wasu masu bin wani addinai ta hanyar kare musu addininsu da hana a tsokana faɗa da neman rigima. Duk Allah Ta'ala ya toshe wannan da ya ce: "Wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm." Kada ku zagi wato waɗanda suke bauta wani Allah domin kada su rama zagin akan Allah. Wannan shi ake kira saddu zari'a. Akwai saddu zari'ati, akwai fathu zari'ati. Saddu zari'ati a nan shine an toshe kafar kada mutum ya ba da ƙofar da za a zagi Allah Subhanahu wa Ta'ala ta hanyarsa. Idan ka je ka muzanta ko ka zagi ko ka ɓata ko ka tsokani masu bautar wani Allah, to kamar ka ba su lasisi ne su zo su zagi Allah. To kaga tunda Allah yana da girma, yana da matsayi, muna girmama Allah, muna cewa Allahu Akbar wa kabbirhu takbira, kuma muna ganin girmansa, wa ma qadarullah haqqa qadarihi, muna ganin girmansa, muna ƙaunarsa, muna kwaɗayin rahamarsa, muna tsoron azabarsa, muna bauta masa da gaskiya shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. To bai kamata don wasu mun ga suna bauta wani abu da mu a gurinmu bai cancanci bauta ba, mu zo gabansu mu zagi wannan abun. In suka yi fushi, to sai su rama zagin akan Allah. To saboda haka Allah ya toshe kafar a je a tsokani wani addini domin kada zagi ya dawo bisa wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kun ga wannan shi ake kira saddu zari'a, saboda zari'a ce da za ta bayi zuwa ga tozarta addini, don haka Allah Ta'ala ya toshe ta. Sannan akwai hibzul mal, kiyaye dukiya. Duk zaka ga mafi yawan dokokin addinin Musulunci suna koma ne bayan tsara addini, kamar hukuncin ridda, ka a tilasta mutum ya shigo addini kuma ka a bashi dama ya fita. Wannan shine adalci. Kafin ka shigo addini kai nazari, ka ji ka gamsu kafin ka shigo, ba a yi maka tilas ka shigo ba. In kuma ka shigo fa, ba a wasa da addini, a shiga a fita, ba addinin gaskiya ake wa wannan ba. In ka shigo, ka shigo kenan, in ka fita za mu hukunta ka. Shi ne abin da ake kira hukumar riddati. Sannan na uku, na biyu shine kiyaye dukiya. Za mu ga Allah ya hana fashi da makami, ya hana sata, ya hana ƙwace, ya hana zamba, ya hana ha'inci, ya hana cin kuɗin ruwa, ya hana algus, ya hana duk wata khiyana da mutum zai ci dukiya wani. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyan junanku a tsakaninku da wato barna. Don haka za ka ga hukunce-hukuncen 'yan fashi da makami yana na Alkur'ani, hukunce-hukuncen sata yana nan, gasabu yana nan, hulsu yana nan, da sauran hanyoyi na cuta da cin zali da cin dukiyar jama'a, duka Musulunci ya toshe. Da haka za ka ga wannan shine abu na biyu da Musulunci yake tsarewa ɗan adam. Abu na uku shine hibzun nafs, hibzun nafs, kiyaye rayuka. Don haka Allah Ta'ala ya hana abu uku: Ya hana ka kashe wani, ya hana wani ya kashe ka, kuma ya hana ka bari wato ka kashe kanka. Kada ka kashe kanka, kada ka kashe wani, kuma kada ka bari wani ya kashe ka. Duk waɗannan suna nan a Musulunci. Wala taqtulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqqi. Kada ku kashe ran da Allah ya haramta sai da kotu, sai an je kotu gaban alkali mai adalci, an gabatar da shaidu, an kuma tabbatar da laifin mutum bisa adalci, kotu ce ta yanke masa hukunci na kisa bisa adalci, to wannan shikenan. Amma ba kai ne kawai zaka ɗauki makami saboda saɓaninku da wani, ko na ƙungiya, ko na addini, ko na ɗariƙa, ko na mazhaba, ko na siyasa, ko na yare, haka kawai sai ka tashi ka afkawa mutum kawai kai masa hukuncin kisa. Wannan shari'a ba ta amince ba, ta yarda ko ba ta karɓa ko ba za ta lamunta ba. Saboda ka tsare rayuka, an hana ka kashe. Wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kanku. Kada wata damuwa ko bakin ciki ko bacin rai ko shiga cikin wani hali ya sa kawai mutum ya je ya ɗauki makami ya cakawa kansa, ko ya faɗo daga sama ya mutu, ko ya je ya sha guba, ko ya cakawa kansa wuƙa, ko ya je tunkari wani abu da zai kashe shi saboda damuwa da bakin ciki. Allah Ta'ala ya hana wannan. Sannan kada kuma wato ka bari wani ya kashe ka. Annabi alaihi salatu wassalam, wani ya tambaye shi ya ce, ya Rasulullah, mutum ne ya zo yana son ya karɓi dukiyata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka bashi. Yace in ya ja da ƙarfi, ya ce ka hana shi. Yace in ya yaƙe ni, ya ce kai ma ka yaƙe shi. Yace in na kashe shi, ya ce ka kashe banza. In ya kashe ni nifa, ya ce ka yi shahada. Wannan shi ake kira daf'us sa'il. In ka duba littattafan fiqihu zaka ga wannan babin da ake kira daf'us sa'il, wato tunkuɗe da tare wato wanda ya zo zai kashe ka ba tare da haƙƙi ban, baka samu hanyar gudu ba, to dole ka kare kanka, self defense, wato ka tsare kanka, ka kiyaye kanka. Sannan kuma abu na huɗu shine hibzul aqal, kiyaye hankali. Shi yasa saboda kiyaye hankali aka haramta shan giya da duk wani abu mai maye wanda ake zuƙawa ko ake busawa ko ake ɗanɗanawa ko ake allura ko ake shaƙawa ko ake hayaƙi, sawa'un ta kowace hanya zai shiga jikinka ya bugar da kai, ya sa ka yi marisa, ya sa ka bugu. Musulunci ya hana amfani da wannan abun ko menene. Kullu muskirin khamr wa kullu khamrin haram. Duk wani abu mai sa maye, mai bugarwa, mai sa tambele, wannan abun sunansa giya, ko da wani suna aka bashi, sawa'un an ce masa koken ne, ko an ce masa wiwi ne, ko an ce masa menene. Murqidatu, mufsidatu, muskiratu. Murqidatu, abubuwan da suke jawo bacci ko su hana bacci. Mufsidatu, abubuwan da suke bata jiki su lalata jiki kamar taba, ko kuma muskiratu, abubuwan da suke sa maye, suke sa tambele, suke sa wato marisa. Duka waɗannan guda uku an hana su ne lihibzul aqal, domin a kiyaye hankali. Sai kuma hibzul ird, kiyaye wato mutunci. An hana duk wani abu da za ka yi kai kanka ka zubar da mutuncinka, don mutunci madara ne, in ya zube baya kwasuwa. Duk wani abu da za ka yi, ka yi yadda za ka tsara mutuncinka, ka kare mutuncinka, ka kiyaye mutuncinka, ka ɗaukaka mutuncinka, ka tsara mutuncinka. An hana wani ya ci maka mutunci, an hana kai ma ka ci wa kanka mutunci. Duk wani khawarimul muru'a, abubuwan da suke ɓata mutunci ko suke rage mutunci ko suke saukar da martaban mutunci ko darajarsa ko suke salance shi ko suke kawar da shi, wajibi ne mutum ya kiyaye, domin mutuncinka, darajarka da ƙimarka yana cikin mutuncinka. Da haka in wani ya maka ƙazafi ko ya maka ƙage ko ya maka sharri ko ya ɓata maka suna ko ya maka shagube ko ya maka zambo ko ya maka jiraye mai kama da wanka ko ya maka zaurance, wanda a ciki aka fahimci akwai ɓata suna ko cin mutunci ko ƙage ko ƙarya, to wannan zaka iya kai shi ƙara, alƙali ya tuhume shi da wannan laifi, kuma in bai iya kasa kare kansa, laifi ya tabbata a kansa, za a yi masa hukunci wanda mafi ƙarancinsa shine a yi masa bulala 80, wato kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani. To kun ga ashe kenan wato wannan su ne. Akwai kuma hibzun nasabi. Annasab shine kiyaye mutunci ta hanyar yin aure. Don haka duk wata hanya da za a biya sha'awa, Musulunci ya toshe ta. Ya hana zina, ya hana luwaɗi, ya hana maɗigo, ya hana bin dabbobi, ya hana wato duk wani arjara'imul jinsiya da ake yi da jiki in ba aure da Allah Ta'ala ya halatta ba. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. In ba wato abin da ya shafi matarka ta aure ba, ko kuma ku yanga da bayi da sadaka lokacin da ake waɗannan, to waɗannan kaɗai Allah Ta'ala ya buɗe ƙofa. In ba su ba, duk wata hanya da zaka biya kanka sha'awa Ta hanyar kowace hanya ce, Musulunci ya toshe ta domin kada laifuffuka su zo su yawaita. Tun kana yi akan 'ya'yan wasu, a zo ana yi akan 'ya'yanka. Tun kana yi akan matan wasu, a zo ana yi akan matanka. Tun kana yi akan zuriyar wasu, a zo ana yi akan zuriyarka. Daga nan al'umma ta lalace. To saboda waɗannan, zamu ga mafi yawa laifuffukan nan suna komawa ne zuwa ga waɗannan abubuwa guda biyar. Ko dai ka ga mutum ya yi laifin da ya shafi wato addini, ko ka ga mutum ya yi laifin da ya shafi taɓa rayukan mutane, ko ka ga mutum ya yi wani laifi da ya shafi taɓa dukiyar mutane, ko ga mutum ya yi wani laifi da ya shafi taɓa mutuncin mutane, ko ka ga wani mutum ya yi laifi akan abin da ya shafi taɓa nasaba, ko ka ga wani ya yi wani abu da ya shafi taɓa mutunci ko kuma taɓa hankali. To malamai sun yi tattauna mai tsawo wanda za mu ci gaba da kawo ta a cikin wannan shiri namu na Addini da Rayuwa akan tantance manyan laifuffukan nan, waɗanda idan Allah ya raba ka da su, to ka samu daraja. Ƙananan dama Allah Ta'ala ya san ba za mu iya wato abin nan nisanta su ta kowane lokaci ba. To amma sai Allah Ta'ala ya toshe waɗancan manya-manyan. In Allah ya raba ka da manya-manyan, ka kiyaye manya-manyan, to ka shiga cikin waɗanda Allah Ta'ala wato yake so. Waɗannan manyan kuma suna da iyaka. Wani za ka ga Allah ya taimake shi, baya ko ɗaya a cikin waɗannan mugan laifuffuka da za a lissafa. Wani kuma an jarabce shi da yin wasu, wani kuma an jarabce shi da yin wasu, wani kuma an jarabce shi ma da kusan dukkansu yana yi. Wannan shi fi kowa faɗa cikin halaka. Saraka za mu ji su ɗaya bayan ɗaya, daki bayan daki. Muna fata Allah ya taimake mu. Menene manyan laifi? Ikhtalafa ahlul ilmi fi ta'rifil kabirati ala aqwalin. Malamai sun yi saɓani wajen tantance wato menene ta'arifi dangane ga manyan laifuffuka. In an ce babban laifi, mai ake nufi? Wasu malamai suka ce annal kabirata ma kana fi haddun fid duniya, wato duk wani laifi da yake da haddi, kamar da muka lissafa, kaga ridda tana da haddi, sata tana da haddi, abin nan wato zina tana da haddi, ƙazafi yana da haddi. To duk wani laifi da yake da haddi shine ta'arifin farko, cewa duk wani laifi, ka lissafa duk wani laifi da kaga ana masa haddi. Haddi guda bakwai ne wanda ya zo a shari'ar Musulunci. Akwai haddin ridda, akwai haddin sata, akwai haddin zina, akwai haddin ƙazafi, akwai haddin giya, akwai haddin wato abin da ya shafi a haddin wannan laifin, wato laifin fashi da makami. Innama jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan. Waɗannan su ne kamar haddodi da suka zo a shari'ar Musulunci, guda bakwai ne. To duk waɗannan laifuffukan da suka zo da haddi na musamman, aka faɗi abin da za a wa mutum, a jefe shi ya yi zina yana da aure, a yi masa bulala 100 ya yi zina ba shi da aure, a yanke masa hannu ya yi sata, a kashe shi ya yi ridda, a masa bulala ya yi ƙazafi. Duk waɗannan suna cikin wato haddi, wato suna cikin kaba'ira kenan, laifuffukan duk da suke da haddi. Aw ja'a bihi wa'idun fil akhirati bil azab, ko kuma koda a ce wannan laifin ba a ce ga haddinsa ba a duniya, amma a lahira an yi tanadin wata gagarumar azaba akan wanda ya aikata wannan abin, to wannan abin yana cikin wato kaba'ira. Au gadabillahi ta'ala wa sakatihi, ko kuma aka ce wanda ya kaza Allah ya fushi da shi, Allah ya fushi da shi, Allah ya saukar da fushinsa a kansa. To wannan laifin da kaji an ce an haɗa shi da cewa wanda ya shi, duk zamu je su a gaba, fushi zai hau kan mutum na Allah, to wannan laifin yana cikin kaba'ira. Au kana fi tahdidun, ko kuma kaga laifi ne da an ja kunne, an ja kunnen mai aikata shi, an masa gargaɗi, an ja masa kunne, to irin wannan laifin shi ma yana cikin wato kaba'ir. Aw la'anun li fa'ilihi, ko kuma laifi ne aka la'anci, aka tsine ma wanda ya la'anallahu alkham, la'anallahu kaza. Duk wani zamu zo gurin da duk la'anan nan ta zo, abubuwan da suke jawo la'ana, tun daga la'anar Allah zuwa la'anar mutane, abin da ke jawo mutum la'ana, da kuma in la'ana ta haukan mutum yaya yake komawa. In an ce wani la'ananne ne, to me ake nufi zai same shi sakamakon wannan la'ana da ta hau kansa? Ko an ce wani tsinanne ne, ko an ce wani marashin albarka ne, me ake nufi da wannan? Za mu ji a gaba. Au nahwi zalika. To wannan shine ta'arifin kaba'ira. Akwai maganganu na manyan malamai Kamar an rawaito daga Abdullahi dan Abbas, wanda Imamul Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba ta 6243, da kuma hadisin Muslim ta 2657, cewa inda Allah ta'ala ke cewa alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam, cewa waɗanda suke nisantar manyan zunubai da alfasha sai 'yan ƙanana. Sai ce ma ra'aitu shay'an ashbaha bil lamami mimma qala Abu Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallama. Yace wato ban ga wani abu ba da ya kama da ƙaramin laifi kamar misali abin da Abu Hurairah ya ruwaito daga Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce inna Allah kataba ala ibn adama hazzahu min zina. Haƙiƙa Allah ta'ala ya rubuta wa ɗan adam rabansa na daga zina. Adrakahu zalika la mahalata, wannan abun sai ya same shi, ba yadda zai iya kauce masa. Fa zinal ainaini an nazaru, kalle-kallen hotunan batsa da fina-finan batsa da tsirawa mata ido a bidiyon batsa ko altafan batsa, duk wani abu da zaka kalla da idonka wanda batsa ne, sawa'un wanda ake karantawa ne ko wanda ake gani ne, sawa'un hoto ne, zane ne, na ido da ido ne, duk waɗannan abubuwan in dai batsa ne, wani abu ne na batsa. Dama batsa shine bayyana al'aura, bayyana guraren da ya kamata a suturce ko a rufe ko a kiyaye, to bayyana su wanda shi ake kira wato, to mutum ya kalli wannan abin da niyyar ya ji daɗi, kuma ya kalli abin don ya ji daɗi ko, to wannan shi ake kira wato zinar idanuwa. To kaga yanzu zinar idanuwa ai sai dai Allah ya tsare. Kalle kallon da ake na batsa yayi yawa, don haka shi yasa idan mu yake ta zina. Wa zinar lisan almantiqu, sannan furta kalmomin batsa, kalmomin rashin kunya, kalmomin fitsara, mutum ya dinga furta su, to wannan shi kuma zina ce ta harshe, wato harshensa ya zama mazinacin harshe, idansa ya zama mazinacin ido. Wan nafsu tatamanna wa tashtahi, to lokacin da kake kallon al'aura ko kuma kake furta kalmomin batsa, to ita kuma rai tana gurin haka, tana kuma sha'awar ina ma aje a yi. Wal farju yusaddiqu zalika aw yukadhibuhu, shi kuma farji, tunda zuciya ta nuna sha'awa, to farji shi zai tabbatar da waɗannan ko ya kore. To daga nan sai a fada babban laifin, shi da fada zina, nazaratun fabtisamatun fasalamun fakalamun famau'idun faliqa'u. A samu kallo, kallatayya, fabtisamatun, a samu murmushi, fasalamun ay sallama, fakalamun ay hira, famau'idun ay alkawari inda za a haɗu, faliqa'un a haɗu, sai shaidan ya zo ya zama na uku, kamar da ya zo a hadisi wanda Imamu Tabari ya rawaito da sanadi ingantacce. A rawaito daga Abdullahi dan Abbas wajen inda Allah ta'ala ke cewa alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam, Suratul Najm ayat 32. Sai ce alau ma dunal haddaini, abin da ke tsakanin haddi guda biyu, haddin duniya wal akhirah, haddin duniya da lahira. To wannan shi ake kira wato a lamam. To daga wannan zamu fahimci cewa babban laifi a wajen Abdullahi dan Abbas shine ma kana fihi haddun fid dunya aw haddun fil akhirati. Duk wani laifi da aka faɗi abin da za a wa mutum a duniya, ko kuma aka faɗi abin da za a yi masa a lahira, ko da ba faɗi abin da za a yi masa a duniya ba, to wajen Abdullahi dan Abbas wannan shine haddun wato babban laifi. Wa haddul akhirati huwa wal'idu bi azabillahi fil akhirati aw ghadabuhu aw la'anuhu. Shine duk wani laifi da Allah ta'ala ya ce zai saka mutum a wuta iri kaza, ko zai masa azaba iri kaza, ko zai ɗanɗana kuɗarsa, ko kuma wato fushin Allah ya sauka a kansa, ko la'ana Allah ta hau kansa. To wannan laifuffukan a wajen Abdullahi dan Abbas, wanda yake da haddi a duniya ko yake da haddi a lahira, to shi ake kira wato kaba'ir. Wannan shine fatawar Abdullahi dan Abbas. Sai Abdullahi dan Mas'ud, shi mana cewa zinal ainainin nazaru, shi ido zinarsa ya dinga kallon alfasha. Wa zinar shafataini at-taqabilu, ita kuma zinar wato baki ko labba guda biyu shine ya je sumbaci abinda Allah ya haramta. Wa zinal yadaini albatsashu, shi kuma zinar hannu shine ya dinga taba abinda Allah ya haramta a taba. Wa zinar rijlaini almashayu, ita kuma zinar wato kafafuwa guda biyu shine almashayu, yin tafiya da su zuwa ga aikata sabo.
Yusaddiqu zalika al-farju aw yukadhibuhu. To amma a ƙarshe me zai tabbatar da wannan laifi ko ya kore shi? Shine wato farji. Shi zai mutum je aikata zinar, to a aikace, to kuma waɗannan abubuwan duka waɗancan sun zama 'yan rakiya kenan. Yanzu an kai ga babban, shine babban laifin. Haka idan mutum ya riga ya je ya aikata laifi da gabansa, to wannan shine izina. In ko bai kai haka ba, to wannan yana cikin lamam, abin da bai kamata ba, kamar da ya zo a cikin Imamu Tabari ya rawaito a cikin wato tafsirinsa a wannan magana. Haka nan na uku, daga Qatada yake cewa allamam ma kana bainal haddaini, wato abin da ake kira lamam shine abin da ke tsakanin haddi guda biyu, wato abin da aka yi alkawarin azaba a lahira ko kuma aka yanke wa mutum hukunci a duniya. Lam yablugh haddad duniya wala haddal akhirah, abin da ba a faɗi abin da za a wa mutum a duniya ba, ko ba a faɗi abin da za a yi masa a lahira ba, sai dai kawai an zarge shi, an yi tir da shi, to wannan shine abin da ake kira wato lamam. Mujibatun qad awjaba Allahu li ahli hannar, duk wani babban laifi da Allah ya wajabta wa mai aikata shi shiga wuta, aw fahishatun yuqamu alaihi alhaddu fi dunya, ko kuma ya aikata wata alfasha wacce za a tsaye masa da haddi a duniya, to wannan duk yana cikin wato abin da ake kira kaba'ira, wanda kuma babu haddi a duniya, ba a faɗi wani nau'in azaba da za a yi masa a lahira ko tsinuwa ko fushin Allah a kansa ba, ko tur da Allah wadai mai ƙarfi ba, to wannan shi ake kira lamam. Wannan yana cikin Imamu Tabari. To haka nan Alqadi Abu Ya'ala yana cewa Imamu Ahmad ya yi bayani dangane ga iyakar yadda za a tantance manyan laifuffuka. Shi ne ce abin da ke jawo haddi a duniya da kuma alkawarin shiga wuta a lahira. A wata ruwaya ta Ja'far bin Muhammad yake cewa ya ji Sufyan bin Uyayna yana cewa dangane ga faɗa Allah ta'ala illal lamam, sai ya ce abin da ke tsakanin haddin duniya da haddin lahira. Ma'ana ba a ce za a wa mutum haddi a duniya ba, ba kuma ce za a yi masa wani haddi a lahira ba. Abu Abdullah yana cewa haddodin duniya ɗin nan kamar sata da zina da kuma abubuwan da aka lissafa waɗanda ake musu haddi guda bakwai ɗin nan. Wa haddul akhira kuma shine abin da za a wa mutum wato azaba ko narko, ko kuma an masa alkawarin hakan, ko kuma an ja kunnensa akan zai iya gamuwa da hakan. Da haka shi lamam shine abin da ke tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu. Alhajjawi yake cewa a cikin Manzumatul Kaba'ir, ma fihi haddun fid dunya aw tawa'udu bi ukhra fasammi kubra ala nassi Ahmad. Yake cewa ma fihi haddun, duk abin da aka yanke wa mutum wani haddi na musamman a duniya, ko kuma tawa'udun, ko kuma aka yi masa narko wato na alahira, to fasammi kubra, wannan ka kira shi babban laifi, ala nassi Ahmad, bisa ruwayin Imam Ahmad. Abul Muzaffir As-Sam'ani yake cewa al-kaba'ir kullu jarimatin, abin da ake kira kaba'ira duk wani gangame man laifi, aw adallahu alaihan nar, wanda Allah ta'ala ya yi narkon shiga wuta ga wanda ya aikata, to wannan shi ake kira kaba'ir. Malam Mawardi kuma yake cewa, Mawardi yake cewa alkabiratu ma aujabal hadda aw tawajjaha ilaihi alwa'idu. Abin da ake kira kabiratu wato babban laifi shine duk abin da zai jawo awa mutum haddi ko kuma aka yi masa wato alkawarin narko na shiga wuta ko kuma wata azaba ta musamman akan wannan kalan laifin, to wannan shi yana cikin kaba'ir. Ibnu Atiya yana cewa tahrirul qawli fil kaba'ir, in kana son ka tantance magana akan menene babban laifi, ya ce ana kullu ma'asiyatin yujadu fiha haddun fid dunya aw tawa'udun binarin fil akhirati aw la'natu. Yace in kana son ka tantance menene babban laifi, ya ce to za ka yi la'akari da cewa duk wani sabo wanda aka ware wani dangin yin haddi a duniya ga mai aikata shi, ko kuma aka yi masa alkawarin narko na wuta a lahira, ko kuma aka la'anci mai aikatawan, to duk wannan zai iya shiga cikin wato muggan laifi. Na takwas, Imam al-Qurtubi Abu Abdullahi al-Mufassir yana cewa kullu zambin azzama shar'u tawa'uda alaihi bil iqabi wa shaddadahu. Yace abin da ake kira muggan laifi ko babban laifi shine duk wani laifi da shari'a ta ja kunne ta hanyar ware wani dangi na azaba ta kuma tsananta, Aw azzama dararahu fil wujudi fa huwa kabiratu, ko kuma Allah ya nuna hatsarin wannan laifin a cikin al'umma, to wannan yana cikin kabira. Wa ma adahu, duk laifin da ba a kewaye shi da waɗannan abubuwan guda biyu ba, to wannan ana kiransa sagiratun, ƙaramin laifi. Qala Qurtubi Abul Abbas sharih cewa sahihu an sha Allah, abinda wato yake magana ingantacciya idan Allah ya so, anna kulla zambin, kulla zambin, duk wani zunubi, a talaka shar'u alaihi annahu kabirun, wanda shari'a ta ce masa babba ne, wannan babban laifi ne, au azimun, ko shari'a ta ce kai wannan abu mai girma ne, au akhbara bi shiddatil azab, ko kuma ya ba da labari cewa akwai wata tsananin uquba alaihi akan mai aikata wannan laifi, aka ce akwai wata azaba mai tsanani akan wanda ya kaza, au allaka alaihi haddan, ko kuma aka ce wanda ya kaza ɗin nan za a yi masa haddi, au shaddadan nakira alaihi, ko kuma aka wato tsananta wato nuna munin abin, au gallazahu, ko kuma aka nuna kaurin abin da munin abin, wa shahida bizalika kitabullah, sannan abin a cikin littafin Allah aka gano cewa shari'a ta la'anci wannan abin, au allaka alai haddan, ko kuma ta faɗi wani haddi. Wani za a laifin zaka ga mugun laifi ne amma ba faɗi haddi ba, kamar cin kuɗin ruwa, tare da muninsa ɗin nan ba a ware nau'in haddin da za a wa mutumin da aka kama shi yana cin kuɗin ruwa ba, amma kuma an faɗi laifi ne babba, amma ko ba a ce za a yi maka azaba iri kaza in an kama ka kana cin kuɗin ruwa ba. Au sunnatun, ko kuma abin ya tabbata a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, au ijma'un, ko kuma malamai suka yi ijma'i, fa huwa kabiratun, wannan ya zama babban laifi wanda ake jan kunnen mutum ya daina. Na 10, isa Hasan ibn Hajar al-Asqalani a ta'arif al-Qurtubi fa qal wa min ahsani ta'arifi qawl al-Qurtubi. To bayan wato al-Imam Ibn Hajar Asqalani ya tattaro maganganun malamai dangane ga ta'arifin menene babban laifi, ya za a tantance babban da ƙarami, domin Allah ta'ala ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima wallazina yajtanibuna kaba'ir al-ismi wal fahisha illa lamam. To da Allah ta'ala ya faɗi wannan, to bai faɗi laifuffukan ba, ko ya ce akwai wasu manyan laifuffuka. To saboda haka malamai suke ƙoƙarin su tattaro mana laifuffukan waɗanda za su iya shiga cikin ta'arifin manya da kuma waɗanda za su iya shiga cikin ta'arifin waɗanda ba su kai su girma ba, su ma manya ne amma kuma waɗancan sun fi su girma. Wato shi a saɓon ka duba girman wanda ake saɓawa za ka kamar ma ba ƙarami, domin dai Allah za ka wa laifi, to kaga kowane laifi kai wa Allah baka kyauta ba. To amma akwai laifin da kuma ya yi muni da yawa, ya nuna rashin kirkin naka ya yawa. Ice saboda haka yake cewa wa ala haza fayanbagi tatabbu'u ma warada fihi alwa'idu aw al-la'nu aw al-fisqu min al-qur'ani aw al-ahadith as-sahiha wal hasana, wa yudammu ila ma warada fihi at-tansis fi al-qur'ani wal ahadith as-sihah wal hisan ala annahu kabiratun, famahama balaga majmu'u zalika urifa minhu tahriru adadiha. Saboda Annabi alaihi salatu wasalam bai faɗi iyakar adadin muggan laifuffuka ba, malamai ne suke ta ƙoƙarin ijtihadi, wani ya kai su 100, wani ya kai su 70, wani ya kai su 300, wani 400 ma, wani 600, saboda wani yana haifar wani, wani yana haifar wani, wani yana haifar wani. Wani laifin sai ka ga in an ce babba ne, to sai ka auna da wanda ya fi shi girma da wanda yake daidai da shi, sai ka ga sun haifu da yawa. Saboda haka shi sa suka yi ta haihuwa su manyan laifuffukan, saboda wani laifin sai ka ga in an ce kabira ce, to sai ka ga wani ya fi shi girma. Ashe in dai har wannan babban laifi ne, to wanda ya fi shi muni ba ambace shi a ciki ba, to shi wannan min babu aula ya fi zama mummuna. Wani kuma sai ka ga kansu ɗaya da wannan. Yanzu kamar zina, zina duka laifi, zina duk sunanta zina, amma akwai zinar da kuma ita kisa ake yi a cikinta, kamar wanda ya sadu da babarsa, ko ya sadu da yarsa, ko ya sadu da yarsa ko kanwarsa, ko yar mahaifinsa ko kanwar mahaifinsa, ko shaƙiƙiyar mahaifinsa la'abiya al'ummiya, ko ya yi zina da wato kanwa ko ya shaƙiƙiya ko li'abiya ko li'ummiya ta mahaifinsa ko ta mahaifiyarsa ko yarsa ko jikarsa. Kaga anan abin yayi muni saboda kusancin abin. To sannan akwai zina da kuma in kayi ta ɗaya so 10 za a ninka maka, kamar zina da matan makoci. Akwai kuma zina da ƙaramar yarinya, wanda shi kuma wannan fyaɗe ne ma.
Da makamantansu irin wannan. To kaji irin waɗannan ƙananan abubuwa, za ka ji wani an ce zina, to kuma wata zina sai tafi wannan muni, ko an ce laifi kaza, sai ka ga wanda ya fi shi muni, shi da haka shi ma sai a ƙirga shi cikin wato kaba'ir. Da haka Ibn Hajar Asqalani yake cewa ya kamata a bibiyi dukkan abin da ya zo a cikin Alkur'ani wanda aka faɗi narkon azaba ga mai aikata shi, ko kuma aka yi la'ana ga mai aikata shi, ko aka bayyana wato abin fasikanci ne wanda ya zo a cikin Alkur'ani ko ingantaccen hadisi ko kuma hadisi hasan, za a tattara tare da haka da abin da ya zo a duk nassi karara a cikin Alkur'ani ko hadisai ingantattu ko hasan cewa laifi ne babba. To duk yadda aka samu wannan, komai yawansa, to ta nan ne za a iya tattara cewa ga iyakar laifukan da ake kira kaba'ir. Da haka kenan ijtihadi Imamu Zahabi da ya tsaya a 70, wasu malaman sun haura 70 din, wasu ba su kai 70 din ba, wasu kuma har sun kai ɗaruruwa ma, suna ga duk waɗannan suna cikin manyan laifuffuka kamar yadda za mu gani a gaba. Ibnu Salah, Allah ya masa rahama, yake cewa alkabiratu zambun kabiru, abinda ake kira babban laifi shine babban laifi, wa azuma izaman, kuma ya girma girman da ya sihu mahu an yi talaka ala ismul kabir, in an gan shi kawai za a ce wannan babban laifi ne. Wasu fa bi kaunihi aziman, an siffanta shi da cewa mai girma ne, ya sihu ma'ahu an yi talaka ala ismul kabir, to wannan ko za a iya kiransa babban laifi. Sannan shi kansa, thumma inna li kibaril kabirati wa izamiha amaratun ma'rufatun biha, ice sannan kuma girman laifi da wato muninsa yana da alamomi da ake gane wannan da ita. Daga ce akwai ijabul had, a ce wannan laifin saboda muninsa an ce a yanke mutum hannu, ko a kashe shi, ko a ɗaure shi, ko a masa bulala, wato a masa haddi da zai shafi ransa, ko ya shafi wani ɓangaren jikinsa kamar yanke hannu, ko ya shafi ransa kamar kisa, ko ya shafi wato yanke masa hannu kamar sata, ko yi masa bulala ya ji raɗaɗi kamar zina da makamantansu. Ko min ha al'adu alaiha bil azabi bin nar, haka duk zunubin da aka yi wa mutum alkawarin zai shiga wuta, wani hauya da minar kitabi fil kitabi au sunna, wanda ya zo Alkur'ani da sunna cewa wanda ya aikata kaza akwai wuta iri kaza da zai shiga. Wa minha, daga cikin yadda ake gane babban laifi, wasfu fa'iliha bil fisqi nassan, wa minha la'nu, a bayyana cewa ƙarara cewa wanda ya aikata wannan abin fasiki ne, ko kuma a ce Allah an ce shi. To wannan duka hanya ce da za a gane wannan laifin da ke da wannan sifa, za a iya kiran aikata shi mummunan laifi. Imamu Nawawi yake cewa fi haddil kabirata aujuhin, yadda za a gane wannan laifin babba ne akwai fuskoki da dama, sai fara lissafa su. Ahaduha annaha al-ma'asiyatul mujiba li haddin, wato duk wani zunubi da zai jawo a yi maka haddi. In kuka kula, kowane malami ya tashi ta'arifin kabira yakan fara da laifin da ke jawo awa mutum haddi. Wasani annaha ma lahiqa sahibaha wa'idun shadidun bi nassi kitabin aw sunnatin, haka abin da ya riski mai aikata hakan ta hanyar masa narko mai tsanani da nassin littafin Allah ko kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadha aksaru ma yujadu lahum, wannan shine mafi yawan abin da ake samu daga ta'arifin malamai, shine abin da za ka ware a yi wa mutum haddi a kansa, ko kuma aka yi masa alkawarin narkon azaba da wata nau'i ta azaba ko shiga wuta ko kaza ko kaza. Yace wa hum ila tarjihil awwal amilu, ya ce su amyalu sun fi karkata zuwa garin jayar da na farko. Wa hum ila tarjihil awwali amyalu, sai da su sun fi karkata zuwa garin jayar da na farko, cewa duk abin da za a wa mutum haddi a kai, to wannan yana shiga. Lakin na thani awfaqu, ya ce sai dai na biyu ya fi muwafaqa ma zakaruhu inda tafsilil kaba'ir, da suka ambace shi wajen tantance da ko bayyana menene mugun laifi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyyah, Allah ya masa rahama, yana cewa amsalul aqwali, wato maganar da tafi dacewa, fi hazihil mas'alati alqaulul ma'thuru an Ibn Abbas, shine abin da aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas. Wato shi bai faɗi nasa ra'ayin ba, sai ya ɗauki ra'ayin ɗaya daga cikin sahabbai. Kuma dama haka ake so, idan wato sahabbai suna da mauƙifi guda uku.
Na ɗaya, in suka yi ijima'i. Don sahabbai suka yi ijima'i, sawa'un ijima'i ne ƙauli ko ijima'i ne fi'ili ko ijima'i ne sukuti ko kuma ijima'i ne murakkabun minal qawli wal fi'li was sukut, ko kuma wato hakaito ijima'in aka yi ba a samu mai mukhalafa ba, to wannan ijima'in wajibi ne a bishi in dai na sahabbai ne. Na biyu, wato a rawaito maganganu guda biyu ko guda uku daga sahabbai. To a nan sai mu duba cikin biyun nan ko ukun nan wanne ne ya fi dalili. Ba za mu ƙirƙiro na huɗu mu zo da ƙauli na huɗu ba. A cikin ukun nan lalle akwai inda gaskiya take, don sahabbai ba za su fita daga gaskiya ba. Dole gaskiya tana gurinsu, tana tsakaninsu, kuma tana hannunsu. So in suka yi ittifaki, to a nan gaskiya take. In sun yi saɓani, to lalle a cikin biyun, a cikin ƙauli biyun, a nan gaskiya take. Ba za su fita daga gaskiya ba. Za a ce sahabbai dukansu ba sa kan gaskiya ba, zai taɓa yiwa ba. Saboda haka a cikin wannan sai a ɗauki wanda aka fi ganin dalili ko ya fi rinjaye. Na uku, idan ba a rawaito komai daga sahabbai ba, to ƙofa ijtihadi ta buɗe. Ya zama sahabbai ba a ruwaito sun ce eh ko sun ce a'a ba, to a nan ƙofa ijtihadi ta buɗe wa malamai kuma su ci gaba da kawo nasu fahimtar da nasu ra'ayin. Sai mu duba wanda hujjarsa tafi kwari, tafi dalili, tafi rinjaye, tafi inganci, sai mu ɗora a kai, mu ba ɗayan haƙuri, mu nema masa gafara. Wa zakarahu Abu Ubaidin wa Ahmad bin Hanbalin wa ghayruhuma. Waɗannan manyan malamai sun ambaci wannan magana ta Abdullahi dan Abbas, huwa anna saghirata ma duna al-haddaini haddi dunya wa haddi al-akhirah. Ita wannan magana ta Abdullahi dan Abbas ita ya kamata a tsaya a kanta, cewa duk abin da ba a yanke masa hukunci na ga irin abin da za a wa wanda ya shi a duniya ba, sannan ko ba a faɗi abin da za a yi masa a lahira ba, to wannan kuma gashi abin abu mummuna ne, to wannan shi ake kira wato sagira, shi ake kira lamam, waɗannan kuma su ake kira kaba'ir. Wa ma'ana qawlu man qal ma fi haddun fid dunya, duk abin da za a wa mutum haddi a duniya. Wa ma'ana qawlu qa'il kullu zambin khutima bi la'natin aw ghadabin aw narin fa huwa min al-kaba'ir. Duk wani zunubi da ka ɗaga ka gan shi a hadisi ingantacce ko ka gan shi a cikin aya Alqur'ani, sai ka ga a ƙarshe an ce Allah ya la'anci mai yi, ko kuma Allah ya fushi da mai yi, ko kuma mai yi zai shiga wuta, to wannan babban laifi ne. Wa qala, ya ce wa kullu zambin tu'ida sahibuhu bi annahu la yadkhulul janna. Haka duk wani zunubi zaka ji an ce la yadkhulul jannata qati'ur rahim, to kaga wannan babban laifi ne. Wala yashmu ra'ihatal janna, ko aka ce wanda yake aikata laifi kaza ba zai shaƙi ƙanshin aljanna ba. Wakila fi man fa'alahu falaysa minna, ko irin laifin da zaka ji an ce man fa'alahu laysa minna man lam yarham sagirana wa ya'rif qadara kabirina, aw anna sahibahu asiman, ko kuma aka ce wanda ya aikata shi ya aikata laifi. Fa haza kulluha min al-kaba'ir, wannan duka za a iya sashi a cikin kaba'ir. Wani guri kuma ya ce al-kaba'ir hiya ma fi haddun fid dunya kazina, duk abin da yake da wani haddi na musamman da za a wa mutum a duniya kamar zina, wa kadhunubin lati fiha hududun fil akhirah, ko kuma irin zunubin da yake da abin nan wato haddi na musamman a lahira, fa huwa wa huwa al-wa'idul khas, shine dangin azaba keɓantacciya, misali zambin lazi fihi ghadabullah, irin zunubin da za a ce Allah ya fushi da kai, wa la'anatuhu, ko la'anar Allah, au jahannamu, ko me zai shiga jahannama, wa man'ul jannati, ko ba shi ba aljanna. Fa haza ruwiya an Ibn Abbas wa Sufyan bin Uyayna wa Ahmad bin Hanbal wa ghairihim min al ulama. Wannan duka a rawaito daga manyan malamai suna ƙirga irin wannan laifin a cikin wato kaba'ir, cikin manyan wato zunubai. Imamu Zahabi yake cewa wallazi yattajihu wa yaqumu alaihi dalilu, abin da yafi kamata kuma hujja take tabbatuwa a kansa, anna manirtakaba shay'an min hadhihi al-awa'im, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan manyan laifuffuka, mimma fihi haddun fid dunya, wanda aka ware wani dangin haddi da za a yi masa a duniya, kalkatali wa zina wa sariqa, kamar kisan kai, mutum ya kashe a kashe shi, ko ya zina a jefe shi, ko a yi masa bulala, ko kuma ya sata a yanke masa hannu, aw ja'a fihi wa'idun fil akhirati, Min azabin aw ghadabin aw tahdidin, ko kuma wani dangin azaba ya zo na narko a lahira, ko ta azaba ko fushi ko jan kunne, aw la'ani fa'ilihi ala lisani nabiyina Muhammad fa innahu kabiratu, wanda la'ana ta zo Allah an ci wannan, to yana cikin manyan laifi. Khazin yake cewa alkabiratu kullu dhanbin azuma qabahuhu wa azumat uqubatu, duk wani zunubi da muninsa ya fito a fili, sannan kuma uqubarsa ta girmama, imma fi dunya bil hudud wa imma fil akhirati bil azabi alaihi, ko dai a duniya aka faɗi irin dangin irin la'ana da irin azabar da ta hau kan wanda ya aikata, ko kuma aka yi alkawarin narko a lahira. Imamu Dimyari yake cewa a tahqiqu anna kullu zambin qurina fihi wa idun, duk wani zunubi da aka ce an haɗa shi da wani narkon azaba, au haddun, ko kuma za a wa mutum haddi, au la'anin, ko za a la'ance shi, au ash'ara bi tahawunin murtakibihi fi dinihi ish'ara asghar al-kaba'ir bil nususi alaiha bizalika, ko kuma abin da ya nuna alamar cewa an wulaƙanta ko wulakantacce ne, an nuna bai da kima ko bai da daraja ko bai da mutunci ko bai isa ba ko darajarsa ta zube, to wannan duka yana cikin kaba'ir. Ibn Abil Iz al-Hanafi, Allah ya masa rahama, ya ce as-saghiratu ma laysa fi haddun, shi duk abin da babu wato haddi a cikin sa fi duniya, wala wa'idun fil akhirati, babu wani. Wato muka lura waɗannan maganganu da muke takawa na malamai, muna son mu ji ra'ayukansu gaba ɗaya ne, amma za mu ga kusan sun haɗu akan cewa mugun laifi ko babban laifi shine abin da yake da haddi a lahira, za a shigar da mutum wuta, ko kuma za a yi masa wani nau'in haddi a duniya. Wannan muttafaqun alai tsakanin malamai, irin waɗannan laifuffukan sun shiga cikin wato kaba'ir, kamar da za mu ji a gaba. Haka ce abin da ake kira wa'id, alwa'idul khas, wato a keɓance wata azaba ta musamman, ko dai binnari, a ce wuta zai shiga, aw la'ana, ko a ce an tsine masa, aw ghadab, ko a ce an yi fushi da shi. Fa innal wa'ida khas fil akhirati, domin a yi wa mutum alkawarin na shiga na wani azaba a lahira, kal uqubatil khassa fi duniya, kamar uquba ce keɓantacciya a duniya. Fatta'aziru fi duniya nazirul wa'idi bi ghairin nar. Yace haka jan kunne da ake, alkali ya maka tara ko ya maka bulala ko ya maka ɗauri ko ya haɗa maka ukun ko ya haɗa maka biyun, duk wannan ai ana so rai ta ji zafi ne an karɓi kuɗinka, ko rai ta ji zafi an maka bulala, ko rai ta ji zafi an ɗaure ka, domin wannan ya zama dalilin yasa yanzu ake kiran kurkuku gidan gyaran hali. So da so ake in ka shiga halinka ya gyaru. So ya kamata kuma a tanadi abin da zai gyara halin mutum ɗin a ciki, a buɗe makarantun tafizul Qur'ani ga musulmi da kuma tafizul Bible ga Kiristoci, sannan a buɗe gurin koyar da sana'o'i da ba da dama ɗan kurkuku ya karatu har ya in bai sakandare ba ya yi a ciki, ya yi karatun sakandare, ya yi diploma, ya NCE, ya PhD ma. Akwai waɗanda a kurkuku suka PhD. Saboda haka dole a buɗe makarantu na tafizul Qur'an a cikin kurkuku, a buɗe makarantu na koyar da sana'o'i a cikin kurkuku, a buɗe damar yin karatu na boko a cikin kurkuku, wanda za a ba mutane dama, tunda wani ba wai in ya shiga kurkuku yana nufin rayuwarsa ta ƙare ba ne, yana nufin watakila in Allah ya taimake shi wani lokaci sai kaga ya fita, ko kashe shi aka yi, an kashe shi akan an kashe mutum mai daraja, tunda ya gyara, ya tuba, ya gyara laifinsa. So wannan shine zai sa kurkuku ya zama gidan gyaran hali. Amma ba a gyara komai ba, ana matse, ana cakuse, ana cunkushe, ba wani mai tsawatarwa, ba a shirya musu wani tarbiyya ko wani course ko wani ilimi ko wata dama an ba su ta koyon sana'a, ba buɗe musu rayuwa ba. Yanzu ƙasashe da dama suna nazari akan yadda ake ɗaura mutane ɗaurin da zai musu tasiri. Akwai kurkukun da za a baka dama ma matarka ta dinga zuwa kuna gaisawa, har ma ana baku ɗaki kuna mu'amala aure. Akwai kurkukun da za a baka dama ka yi sana'a, akwai kurkukun da za a baka dama ka yi karatu, akwai kurkukun da za a baka dama ka wato zama kana ma koyarwa, kana yin lecturing ma daga kurkukun. Akwai wanda za a baka dama ka rubuta littafi kuma a buga littafin a yada a duniya. Akwai wanda za ka dama ka yi wata sana'a ko ka ƙirƙiri wata basira, maimakon kai ta zama kawai kana ta tunani har mutuwa ta zo maka kana cikin damuwa. Sai ake ganin in an haɗa wa mutane da irin waɗannan damammaki, to zai zama cewa kurkuku ya zama gidan gyaran hali da gyaran ɗabi'a da gyaran tarbiyya, ba gidan ƙara lalacewa da ƙara taɓarɓarewa da ƙara wato lalacewa ba.
Haka wannan shi ma ya ce wannan yana cikin abin da za a sanya shi cikin wato manyan laifuffuka. As-Safari yake cewa haddul kabira ma fi haddun aw wa'idun aw la'anun aw nafayul iman. Ice duk wani laifi da zaka ji an ce wanda yayi shi zai gamu da wato haddi a duniya, ko azaba a wuta, ko la'ana, ko kuma aka ce ba shi da imani, la yuminu ahadukum, to irin wannan abin yana ciki. Da haka mutum ya koma al'udda fi usulil fiqh da tafsirin Sam'ani da kuma al-Muharrar al-Wajiz da Fatawa Ibn Salah da al-Jami' li Ahkamil Qur'an da al-Mufhim da Sharh Sahih Muslim da Rawdatu Dalibina da Majmu'ul Fatawa da al-Kaba'ir da Lubab Tawil fi Ma'ani Tanzil, Tafsir al-Azim na Ibn Kasir da kuma An-Najmul Wahhaj da kuma Sharh Tahawiyya da Fathul Bari da Tafsirul Iji da kuma Az-Zawajir da kuma Az-Zakhair, Sharh Manzumatul Kaba'ir da Nailul Awtar. Waɗannan su ne tafan da aka ciro waɗannan maganganu na malamai guda 18 waɗanda suke nuna wato menene babban laifi a daga ra'ayukan waɗannan malamai da fahimtar su da Alkur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da bincike da suka gabatar akan ayoyin Alkur'ani da duk suka zo da kada ai kaza, ka ai kaza, ko azaba ko fushin Allah ko azabar Allah ko wuta ta tabbata ga wanda ya kaza. To duk waɗannan suna ciki a kan gaba. Sai ke cewa inna ma adaftu ba'd ash-shay'i min zikir man qala zalika li anna hadha asal lil bas fil kaba'ir. To in kana son kai bincike akan kaba'ir, dole sai ka tattara maganganun malamai da rayukansu. Bayan ka gama tantancewa, sai kuma ka duba littafan gabaki ɗaya, ko a wani littafi. Wani abin zaka ga littafan da muka kawo wanda suka bayani akan mugan laifi, wani za ga sun yi ittifaki, wancan ya kawo shi, wancan ya kawo shi, wancan ya kawo shi, wancan ya kawo shi. Wannan sai mu ɗauka shine yana daraja ta farko kenan a cikin muggan laifi, domin duka malaman da suka ƙirga kaba'ira duk ba wanda ya tsallake shi, duk an saka shi a littattafan. Kaga wannan sai mu ware shi mu ce wannan kusan duk malamai sun yi ittifaki akan mugun laifi ne. Wani kuma sai kaga uku daga ciki sun kawo shi a littafin su, ɗaya bai kawo shi ba. To ɗayan biyu ne: in ma dai wancan ruwaya da ta zo a gurinsa bata inganta ya sa cikin muggan laifi ba, ko kuma wancan kiyasi yayi da wani laifin da yake ganin wancan yana da muni, to in har wancan zai zama cikin muggan laifi, to ga wani wanda ya fi shi muni. Saboda haka sai ka ga ba nassin ne karara ya zo ba, amma kiyasi aka yi da wani laifi da ya fi wannan muni ko yake daidai da wannan a muni. Don haka sai a ce, kamar misali a wajen layya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ai da mai ido ɗaya, don makauniya ce fa, min babu aula. Kaka ce a ai nasi ya zo ne akan mai ido ɗaya, da haka mai makauniya ita a iya yi. Sai mu ce to in nasi ya hana akan mai ido ɗaya, ta kaka za a yi kuma da makauniya? Ko kuma hadisin da ya ce ka ai da gurguwa, a in hadisi ya hana ai da gurguwa, ina ga wacce ba ta da kafa baki ɗaya? Kaga min babu aula, amma ba ita aka ambata ba, gurguwa aka ambata. Ko kuma aka faɗi ramammiya, to sai kuma aka zo ga wacce ta kusa mutuwa ma, ta rame, ta bushe, tana suma, kaga min babu aula ka ai da ita. Ko kuma aka zo da cewa wanda yake da kaza. To duk irin waɗannan akwai kiyasi da zaka ga aulawi, akwai musawi, akwai adila. Akwai kiyasin da zaka ga abin da aka ambata din, in ka kiyasta shi da wancan, wannan din yafi wancan girma, da haka sai ya zama shi ya fi kamata ya shiga cikin wancan laifin, ko kuma kansu ɗaya ko ƙasa yake da shi. To duk waɗannan ne za a iya yanke hukunci akan abubuwan da malamai suka kawo, wanda za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu ji abin da kowane malami ya kawo a cikin tafan da muka wallafa muka ambata, waɗanda suka bayani akan kaba'ir, ba iya na Imamu Zahabi ba, na duka waɗannan malamai, domin shine za a iya fahimtar abin da suka yi ittifaki da inda suka yi saɓani, da kuma abin da duk ba su kawo shi ba, ko ɗaya daga ciki ya kawo, ko kuma dukansu suka kawo, ko kuma suka yi saɓani akan saka shi a cikin kaba'ira ko ƙasa da haka. To wannan shine a taƙaice wato muƙaddima akan menene babban laifi, wato menene kaba'ir. Insha Allah kuma a gaba za mu ji wasu maganganun da aka yi akan menene kaba'ir. Daga nan kuma sai mu shiga akan alama da ake gane wato babban laifi da ita daga ayoyin Alkur'ani ko daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin alamomin nan da malamai suka faɗa. Domin a nan kawai ta'arifi muka yi, an ce mai la'ana, to sai mun ji mene da me aka la'anci me yi, ko kuma an ce fushi, da me da me zuwa Alkur'ani an yi fushi da me yi, kuma aka ce haddi, da me da me aka ware haddi ga wanda ya kaza. To duk waɗannan ne zai tantance mana wato mu gane muggan laifi. Allah ya tsare mu daga aikata su gabaki ɗaya. Daga cikin irin waɗannan laifi akwai al-ishraku billah. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi al-ishraku billah, wato haɗa Allah da abokin tarayya, za ga shi yake zuwa lamba ɗaya a cikin muggan laifuffuka. Sannan uqul walidain, wato cin mutuncin iyaye ko saba ma iyaye ko tozarta iyaye, da qatlun nafs, da kisan kai, wal yaminul gamus, da kuma wato rantsuwa wacce take dilmiya mutum ta ƙarya, Wacce take dirmiya mutum a cikin wato abin nan, irin su kuma asaba'ul mubiqat, wato manyan zunuban nan guda bakwai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafo, wanda a ciki akwai sihiri, akwai cin kuɗin ruwa, akwai cin kuɗin marayu da makamantan irin waɗannan. To irin waɗannan zamu bi, da kuma yan Alkur'ani da suka zo, irin kuma salasul la yukallimuhumullahu yawmal qiyamati wa la yanzuru ilaihim. Mutum uku Allah ba zai kalle su ranar alkiyama. Wannan musifa ce a ce Allah ba zai kalle ka kallon rahama ba. Wala yanzuru ilaihim, sannan ba zai magana da su ba. Wannan shi ma ba zai kalle su ba, ba zai magana. Wala yuzakkihim, sannan azaba ta huɗu, Allah ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. To kaga laifi ne sai aka haɗa abubuwa guda huɗu za su hau kan wanda ya aikata. Na farko, Allah ba zai magana da shi ba. Na biyu, Allah ba zai kalle shi ba. Na uku, Allah ba zai tsarkake shi ba. Na huɗu, yana da azaba mai raɗaɗi. To ɗaya daga cikin waɗannan sun isa mutum musifa, balle ya haɗa masa hudun baki ɗaya. Sai ci almusbilu, wanda yake jan tufansa a ƙasa, wal mannanu, da kuma wanda yake yin gori, wal munafiqu sil'atahu bil halifil kazib, da kuma mai rantsuwar ƙarya, billahi lazi la ilaha illa huwa kaza na siyo, kuma ƙarya yake yi, ba haka ya siyo ba. To kun ga ashe kaba'ir za ta iya shiga kowane layi. Muna fata Allah ta'ala ya gyara halayenmu, ya gyara ɗabi'unmu, ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu kyakkyawan rayuwa, ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Nan za mu tsaya, sai a cikin shirinmu na gaba za mu ɗora akan da ya ta'arifi akan menene kaba'ir. Za mu bi waɗannan kaba'ir ɗaya bayan ɗaya insha Allah, duk mai tafsilin su, domin mu ji muggan laifin da Allah ta'ala ya ja kunnen mu, ya tsoratar da mu, ya hana mu aikata su, domin mu kiyaye abin da zai ja mana fushin Allah ko azabar Allah ko uƙubar Allah, ko mu ji irin mutanen da Allah ya sa su suka ƙi, ko ya hana suka ƙi hannuwa, ko ya ba suka ƙi godiya, ko jarce suka ƙi haƙuri, ko suka yi laifi suka ƙi tuba, wace irin musifa Allah ya ɗora musu. Za mu ji asbabul halakil umam, abin da ke jawo al'umma ta halaka, abin da ya jawo Allah ya halakar da al'ummatai baki ɗaya. Za mu ji su ɗaya bayan ɗaya, sai mu ji yadda za mu kauce musu, domin Allah ta'ala sunnarsa ba ta saɓawa, ba ta canzawa. In kai abin kirki zai maka, in kai mummuna za ka ga sakamako. Allah ya ba mu dacewa. Wassalamu alaikum.